An gudanar da tattaunawa ta musamman tsakanin shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian. Wannan tattaunawa ta biyo bayan tattaunawar da aka yi da Firayim Ministan ƙasar Isra'ila da kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a jiya, 29 ga watan Disamba ta shekara ta 2025, yayin da su kuma suka yi tasu tattaunawar a yau, 30 ga watan Disamba ta shekara ta 2025. Shugabannin ƙasashe guda biyun na Iran da Rasha sun yi tattaunawa ta wayar tarho, inda suka tattauna sabbin abubuwa da suka shafi alaƙar ƙasashe guda biyun da kuma hanzarta aiwatar da yarjejeniyoyin haɗin gwiwa da ke a tsakaninsu. A yayin tattaunawar dai, ɓangarori guda biyu sun samu musayar ra'ayoyi akan hanyoyin ƙarfafa alaƙa da juna, sun kuma yi nazari akan nazartar nasarori da aka samu na haɗin gwiwar ƙasashe guda biyu ta fannoni daban-daban. Haka kuma shugabannin sun jaddada muhimmancin ci gaba da tattaunawa akai-akai da kuma ƙara daidaito da tsare-tsare domin bunƙasa cikakkiyar alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da Iran. Wannan tattaunawa ta waya tsakanin shugabanni guda biyun na Iran da Rasha yana nuna irin ƙarfafa zumunci da dabaru na haɗin gwiwa da ke ƙara bunƙasa a tsakanin ƙasashe guda biyun, musamman a daidai wannan lokaci da duniya ke fuskantar gagarumin ƙalubale da tashe-tashen hankula da ɓangarori na rikice-rikice a ɓangaren duniya baki ɗaya. Da farko dai, wannan tattaunawa nuna cewa Tehran da Moscow suna ƙoƙarin ƙarfafa alaƙarsu ne bisa yarjejeniyoyi na dogon lokaci. Ba kawai hulɗa ce ta siyasa ba, har ma da ɓangaren tattalin arziki, makamashi da tsaro da kuma harkokin kasuwanci, da kuma jaddada aiwatar da yarjejeniyoyi da aka riƙa ƙullawa. Hakan yana nuna cewa akwai yarjejeniyoyi da dama da ake jiran cikarsu kuma da aiki a aikace da kuma ƙarfafa gwiwa a ɓangarori guda biyu. A ɓangare na biyu, akwai ɓangaren musayar ra'ayoyi da nazartar nazarin tsaro da kuma ƙara haɗin gwiwa. Hakan yana nuna cewa ƙasashe guda biyun suna ganin haɗin gwiwarsu yana amfana su ƙwarai da gaske, kuma kowane ɓangare yana cin moriyar wannan al'amari, musamman yayin da suke fuskantar matsin lamba dukansu daga ƙasashen yamma, kamar takunkuman tattalin arziki da matsin lamba ta ɓangaren siyasa. Hakan kuma ya sa sun ƙara jaddada aniyarsu da ci gaba da tattaunawa akai-akai domin ƙara daidaito da kuma nuna matsayarsu a duniya. Hakan yana nuna wani yunƙuri ne da Iran da Rasha suke ƙoƙarin yi domin gina wata alaƙa mai ƙarfi da kuma tsari wadda za ta iya shafar manyan batutuwa a yankin Gabas ta Tsakiya da Asiya ta Tsakiya baki ɗaya, har ma da ɓangaren siyasar duniya a yanda manazarta suke kallo. A taƙaice dai, wannan tattaunawa ba kawai ta tsaya ɓangaren hulɗar diflomasiyya ba ce, illa alama ce ta cewa Iran da Rasha suna ƙara kusantar juna, wanda hakan baya yi wa ƙasashen yamma daɗi. Kuma hakan zai ƙara sa su ƙarfafa alaƙa ta ɓangaren abota da kuma dabaru na ɓangaren soji, tare da burin gina alaƙa mai ɗorewa wadda za ta ƙarfafa matsayinsu a siyasar duniya da kuma ƙalubalantar ƙasashen yamma. Sai dai manazarta wasu ɓangarori suna ganin cewa wannan tattaunawa da suka yi ƙalubale ne ga tattaunawar da aka yi tsakanin Firayim Ministan ƙasar mamaya da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yayin da sun samu wani bayanai na tattaunawa da aka yi na ƙoƙarin kama ƙasar Iran farmaki. Wasu suna ganin shine dalilin da ya sa Putin da Masoud Pezeshkian suka yi wannan tattaunawa domin neman maslaha da kuma mafita da kuma shirya dabaru ta yadda za su kare barazanan ƙasashen yamma ga Iran. Yan uwa, menene ra'ayinku akan wannan al'amari? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya.